Amma a samu wani a nan birnin Kano kawai dan wasu sun ce maka dakta ko an ce maka wane, ka fito ka samu littafi malami irin al-Imam Busiri ka faɗi maganganu a kansa. Idan mutum yana bibiyan ilimi da tarihi, za ka gane cewa al-Imam al-Busiri nan fa laifinsa ɗaya ne kawai. Laifinsa shine ya yarda da Annabi Muhammadu, ya yabi Annabi Muhammadu, ya faɗi darajojin manzon Allah. Wannan ya sa maƙiyan Annabi suke kyaransa. Idan kuka ce ba haka bane, babu Yazidu ne a duniya? Me Yazidu yayi? Ya yi sanadiyan kashe Imam Hussein, ya kashe jikokin manzon Allah, ya yi musu barna, ya musu illa. Amma duk duniya sun cika yaban duniya da yabansa. In an ce Yazidu ce mai mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Da an ce Yazidu ce mutumin kirki ne, saboda me yasa? Ya kashe jinin manzon Allah. Amma al-Imam al-Busiri me yayi wa duniya an banda yaban Annabi Muhammadu? Amma ka samu mutum irin titibiri ya fito ce a Imam Busiri jahili ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilimi ya kai ga cewa kowane molo da kowane dolo zai zo ya kalli manyan malaman musulunci. Yau a takadiran a ce kawai al-Imam al-Busiri ba ma karatu ba, a ce rasuwa yayi yau kusan shekara 700. A ce maka Imam Busiri ya rasu da shekara kusan 700, ka san ya girmi kakanka na 30 ko na 20. Ba rashin kunya bane a samu wani a nan Kano wanda yanzu yana cikin mu yana kame kame ma inda ya karanta Alqur'ani, sannan baitin da ya ja dan ya jahiltar da Imam Busiri ma bai ja baitin daidai ba, bai fassara ta daidai ba, amma wai kuma yana ce al-Imam Busiri jahili ne, ana masa kabbara. A wannan ne za ku kula irin su al-Imam al-Busiri idan suna yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk abin da suke yaban yana cikin Alqur'ani da hadisi. Shi yasa da yazo magana kan annaba cewa waqifuna ladaihi inda haddihimu min nuqdatil ilmi aw min shaklatil hikami. Annabawa ga baki ɗayan su sun tsaya ne a iyayen da aka tsaya da su. Idan sun zo wajen manzon Allah, sai yanda ya daura musu dugon ilimi, sai ɗan annabi ne ya daura musu. Aw min shaklatil hikami, ko wasali na hikima na wani kasantuwanta, sai in sun ɗauka daga Annabi Muhammadu. Domin Allah yake cewa wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Idan ka ɗauki imamin mubin ka ce Annabi Muhammadu ne, to Allah ya ce duk wani ilimi mun tara shi cikin rumbu, rumbun kuma shine Annabi Muhammadu. In ka ce ba manzon Allah bane, Qur'ani ne, to Qur'ani na waye ne? Na Annabi Muhammadu ne. To in Qur'ani ne taro komai, to ya tattaru ya taru ya zama cikin sani ne na Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce da Qur'ani da wani ilimin Allah ya bani, da ilimin da ke cikin Qur'ani da wani ilimin wanda an bani shi ma kaman Qur'anin na san shi, in ji Annabi Muhammadu. Kuma Qur'anin nan shi kadai Allah ya buɗe masa. Shi yasa jahilai da makiya Annabi Muhammadu sun yi zurfi wajen kin al-Imam al-Busiri. A cikin malamai, daga cikin malaman da tarihi ya zalunce su, zai rubuta duniya cewa an zalunce su, to al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yana cikin su. Hatta a wannan karnin, wa'inda su ba komai bane a fannin ilimi, kawai face jin kai da ɗagawa da girman kai, da kaga sun fito suna zagin al-Imam al-Busiri. Idan ka ji mutum ya buɗe baki ya zagi al-Imam al-Busiri, Busiri bai masa laifin komai ba, laifin kawai shine ya yabi Annabi Muhammadu. Zagin da kake wa al-Imam al-Busiri ba laifin da ya maka face ya yabi manzon Allah. Har ta kai ga cewa wai a Najeriya a samu irin su wani malami a nan garin Kano ya fito ya buɗi baki ya ce wai Imam al-Busiri ba malami bane, jahili ne. Al-Imam al-Busiri wanda idan ka ɗauko alburdansa a cikin littattafan musulunci kaf, ta daga cikin littafi mafi shahara a cikin littattafan musulunci. Babu wani ƙasa ɗaya a duniya da zaka je ƙasan ba a nuna maka wanda suke mahaddatan alburda ba. Zai wahala ka samu wannan ƙasan, sai dai in ba musu Annabi Muhammad a ƙasan. A cikin musulmi kaso 90 na musulmi, kaso 100 na musulmi, to kaso 90 ɗinsu sun amfana da ilimi na al-Imam al-Busiri, wanda kuma a yau adiban duniya ga baki ɗayansu in an yi magana waye yake ba su madadi a cikin fannin ilimi, da su ce maka al-Imam al-Busiri yana daga cikin na gaba-gaba wajen yin tumbudin ilimi na adabin larabci, wanda duk da cewa asalinsa a mazigiyin lisan ne, amma kuma al-Imam al-Busiri ya amfanar da lugar larabci har wajen da ba a jin larabci. Ka je ƙasashen larabawa ka je ka gani, ka je ƙasashen irin wa'inda ba larabawa ba, Turkawa, ina ne duka da ka je ka gani cewa al-Imam al-Busiri hujja ne, umda ne a ilimi. Amma a samu wani a nan birnin Kano Kawai dan wasu sun ce maka dakta ko an ce maka wane, ka fito ka samu littafi malami irin al-Imam Busiri ka faɗi maganganu a kansa. Idan mutum yana bibiyan ilimi da tarihi, za ka gane cewa al-Imam al-Busiri nan fa laifinsa ɗaya ne kawai. Laifinsa shine ya yarda da Annabi Muhammadu, ya yabi Annabi Muhammadu, ya faɗi darajojin manzon Allah. Wannan ya sa maƙiyan Annabi suke kyaransa. Idan kuka ce ba haka bane, babu Yazidu ne a duniya? Me Yazidu yayi? Ya yi sanadiyan kashe Imam Hussein, ya kashe jikokin manzon Allah, ya yi musu barna, ya musu illa. Amma duk duniya sun cika yaban duniya da yabansa. In an ce Yazidu ce mai mutumin kirki ne, mutumin kirki ne. Da an ce Yazidu ce mutumin kirki ne, saboda me yasa? Ya kashe jinin manzon Allah. Amma al-Imam al-Busiri me yayi wa duniya an banda yaban Annabi Muhammadu? Amma ka samu mutum irin titibiri ya fito ce a Imam Busiri jahili ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilimi ya kai ga cewa kowane molo da kowane dolo zai zo ya kalli manyan malaman musulunci. Yau a takadiran a ce kawai al-Imam al-Busiri ba ma karatu ba, a ce rasuwa yayi yau kusan shekara 700. A ce maka Imam Busiri ya rasu da shekara kusan 700, ka san ya girmi kakanka na 30 ko na 20. Ba rashin kunya bane a samu wani a nan Kano wanda yanzu yana cikin mu yana kame kame ma inda ya karanta Alkur'ani. Sannan baitin da ya ja dan ya jahiltar da Imam Busiri ma bai ja baitin daidai ba, bai fassara ta daidai ba, amma wai kuma yana ce al-Imam Busiri jahili ne, ana masa kabbara. To ku sani cewa kin annabi, idan mutum ya so manzan Allah, idan mutum ya hidima wa Annabi Muhammadu, to yayi laifin da makiyan annabi ba za su taɓa yafe masa ba. Kuma wannan shi ne laifin da al-Imam Busiri yayi. Shi kuma al-Imam Busiri aikinsa ta yi nasara, domin duk duniya yau sun shaida da iliminsa, duk duniya sun shaida da takawansa. Ya yaye manya-manyan almajirai a duniya wanda sun amfanar da duniya. Ya rubuta littafin da a fannin balaga a ilimin larabci babu wata littafi karama wacce take da ƙaramin hajami kamar littafin Hamziya, kuma ta kumshi abin da ke cikin Hamziya na balaga, babu shi a fannin larabci, adabin larabci. Yau iya wannan a ce shine abin da yi wa ilimi, ya amfanar da adabin larabci. Kai ka san cewa malami ne a fanninsa. Amma ga abubuwa wa'inda ana nan abubuwa ne mabsutat, ƙananan abubuwa a fanninka, an baka professor a fannin hadisi, amma baka san abin da suna cikin mabadu na fannin ilimin hadisin ba, baka sani ba. Kwanan nan kai ta sumbatu akan abin da baka sani ba, mabadi'u na ilimin hadisi, wanda yake dan firamaren ilimin hadisi in ya karanta littafi ɗaya ya san wannan abin, amma kai baka sani ba, kuma kana professor a fannin ilimin hadisi. Sannan kuma ka kalli irin al-Imam al-Bushiri, kai yanzu an zo an yi magana akan ka sai a ce a to ai kai magana akan shi ba ga gemu yake da shi ba. Al-Imam al-Bushiri kuma me yake da shi? Halli kafani, tsaban tsufa. To sai aka ku sani cewa akwai wanda Allah ya hore musu ilimi, amma idan kaga jahili yana zagin malami, to dama su malamai ba mai sanin malami sai malami. Saka jahilcinsa yasa yake zagin malami. Allah ya tsare mu. Saka shi yasa anan Allah ya ba wa manzon Allah ilimi, amma sai Allah ya ce manzon Allah ka nemi ƙarin ilimi, ka nemi ƙarin ilimi. Wannan yasa malamai suka ce ashe ilimi wani abu ne wanda ba shi da iyaka, domin Allah ya ce na ba wa annabi duk ilimi, duk ilimin da bai santa ba na sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam. Ko gaibu ne kace annabi bai san gaibu ba, to Allah ya sanar da shi abin da bai sani ba. Ka ce bai sani ba, take ɗin nan ya sani. Manzo Allah bai san gaibu ba, Allah ce na sanar da kai abin da baka sani ba, to yana cikin abin da Allah ya sanar da shi. To al-Imam al-Busiri ya tattaro su cikin littafin sana al-Burda, ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Irin su Abu Hayyan, manya manyan almajiransa suna nan da dama wanda sun cika musulunci da tumbudin ilimi, kuma almajiransu har zuwa yau akwai su. Wa qad zakar shurrahu risala, yace masu sharhin risala sun yi bayani anna min al-bida'i al-mujamma'i ala tahrimiha taqdim al-juhali ala al-ulama. Yana daga cikin bid'a mafi girma wanda malamai sun yi ijma'i akan wannan bid'an haramun ce, shine a ɗauko jahili a gabatar da shi akan malamai. Ya zamto ga masana sai a ɗauki wani jahili saboda in ma ko don kusanci ko don wani daraja ko don gado. Ya ce wannan yana daga cikin abu mafi illa da yawa addinin musulunci. Wa tawliyatul manasib shar'iyyati bit tawarus, haka ya zamto makaman shari'a na addini a mai da shi gado ne, to wannan yana cikin abu mafi illa kuma wanda biɗa ce muharrama, musulunci bai san da shi ba. Liman la yasuhu laha Sai har ya zama an saka wanda ma bai cancanta ba. Kamar yanzu yanda wannan wanda muka bi bayani yake zagin al-Imam al-Busiri a yau. Saboda me yasa? Ya je an naɗa masa rawanin suna da rawanin girman kai. An kira shi an ce masa shi professor da ilimin hadisi, kuma a fannin hadisin ma bai san mabadu a fannin ilimin hadisin ba, domin inda ya santa kwanaki irin babacin da ya dinga yi da bai ba. Wallahi lokacin da naji ya kira al-Imam al-Busiri da cewa jahili, sai da raina ta kada na bi shafinsa ina ɗauko bidiyoyinsa, sai na samu bidiyo sama da 9 wanda duka a jere ne. Ya kama magana, imma yana jan larabci ya bata, imma ya ja ayan alqur'ani har suratu amma nan suran nan na amma, ka duba suratul naba'i. Amma wannan sura na amma nan suratul naba'i akwai ayan da yazo yana karantawa, wallahi bai karanta ta daidai ba. Waja'alna al-laila subata, waja'alna al-laila subata. Kuma shi yake gyarawa wa al-Imam al-Busiri, ba gyarawa fa yake cewa al-Imam al-Busiri jahili ne. Da gyara ne ya mace a'a, waye bai fi ƙarfin kuskure ba. Amma mutumin da yake karanta Qur'ani waja'alna al-laila subata, shine fa yake zuwa yake cewa al-Imam al-Busiri jahili ne. Ina ma da mun san wane ne al-Imam al-Busiri. Me kai fatar qaru yakal anbiya'u ya sama amma da wala ta sama'u inna ma masalu sifatika lin-nasi kama masalan nujumal ma'u. Wanda al-Imam al-Busiri nan ya taro ilimi, zai wahala ka ga masoyin manzon Allah da bai san waye al-Imam al-Busiri ba. Ya cika duniya da salati wa manzon Allah. Kuma al-Imam al-Busiri nan ba na yau bane. Al-Imam al-Busiri hijira na shekara 608 aka haife shi. Yau hijira na shekara nawa ne? 1447. Idan ka auna al-Imam al-Busiri kusan haihuwansa zuwa yau shekara kusan 800 da wani abu ne. Ya bar duniya hijira na shekara 696. 696, barin shi duniya kusan shekara 700 ne da ƙari. Al-Imam al-Busiri barin shi duniya. Ya haddace Al-Qur'ani tun bai zubar da haƙwara ga baki ɗaya ba, ya haddace Al-Qur'ani. Bayan nan kuma ya shiga wajen malamai, ya dinga neman ilimi, ya yi karatu a wajen malamai daban-daban. Duniya ta shaida da haka. Idan har baka duba ba, duba littafinsa kawai, ƙwaya uku sun ishe ka. Ka ɗauko littafin Alburda ka gani, wanda shi wannan ɗin karaman al-Imam al-Busiri ta kama shi. An ce farfeso ne a fannin hadisi, amma gashi ya zo jan baitin bai iya fassara ta ba. La'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ati ala hasabil isyani fil qasami, sai gashi bai iya karanta ta ba, kuma bai iya fassara ta ba. Da kuma aka bibiya ma fassaran a wajen wasu ya je ya ɗauko da suka yi shari'a akan kuskure, ya zo yake karantawa. Amma kuma shi yake cewa wai al-Imam al-Busiri jahili ne. A'udhu billahi. Kan ga maganan malam al-Imam al-Burzali din ya tabbata ko? An maida abu, an yi inqilabin abu bil aks. A yokan ilimi a ɗauke shi a wajen malamai, an ɗauki irin wa'innan jabun malaman an ce su ne malamai. Al-Imam al-Busiri, yan uwa, Allah ya ƙara masa yarda, shi ne marubucin littafin nan na Alburda, wanda Alburda an haddace ta a duniya. Ka san da ba ilimi ba ne, da bara a same ta a wajen malamai ba. Amma duk zauren ilimi, duk makarantar ilimi, babu wata makaranta ɗaya a duniya da ake research a larabci da za ka je baka samu wani abu na Alburda a cikinta ba. To Alburdan nan an haddace ta a duniya. Kai mai karbuta a duniya? In ka yi rubutun littafi 1000 ne, to ba su da albarka. Ɗayan nan baiti ɗaya na Alburda ya fi kafin littattafan Ibn Taymiyya. Baiti ɗaya, ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi kai salli ya rabbana wa salli ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Wannan baitin kadai tafi duk littattafan da Ibn Taymiyya ya rubuta amfani a duniya, tafi ta amfani. Yanzu ka je ka tara ɗaliban ilimi, ka tada su dukka, ba wanda bai san Alburda ba, amma ba kowa ne ya san me yayi Ibn Taymiyyah rubuta, dan bai da albarka. Ko da yana da albarka bai kai na al-Imam al-Busiri ba, balle kai wanda ka zo a bayan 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 su. To al-Imam al-Busiri, yan uwa, ya rubuta littafi kamar yadda muka faɗa, ya rubuta Alburda wanda aka santa da Alkawakib Durriya fi madhi Khairul Bariya. Sannan Alhamziya, ya rubuta Hamziya wanda ita ce na Ummul Qura. Hamziyan nan littafi ne wanda in ka ɗauka manyan malamai da suka yi sharhinta, za ka tabbatar da cewa Hamziya Littafi ce wanda a fannin ilimi da aka cika ilimi na balaga da fasaha wajen ƙwarewa da yaban manzon Allah sallama, to tana cikin sahun gaba ita ma. Sannan shine marubucin Alqasidatul Mudariyya fi Madhi Khairil Bariya, shine marubucin Zukhrul Ma'ad al-Imam al-Bushiri, shine marubucin Lamiya fi Radd ala al-Yahudi wan Nasara, wanda ya masa unwani da suna daban-daban. Shine marubucin littafin nan Tahzibul Alfazil Amiyya, wannan ma daga cikin littattafan al-Imam al-Busiri ne radiyallahu ta'ala anhu. To al-Imam al-Busiri yana da manya-manyan almajirai wanda wa'innan almajiran duniya ta shaida da su. Daga cikin su akwai Abu Hayyan al-Garnadi, akwai Ibn Sayyidin Nas, wanda su ma duka wa'innan shahararru ne. Malamai sun shaida cewa al-Imam al-Busiri yana da ƙwarewa a fannin waƙa na larabci, na adabi da yaban Annabi Muhammadu, wanda har ya kai ga irin su al-Imam Shauqi yana kwaikwayon littafi yayi mai suna Nahjul Burda domin ya bi hanya irin na al-Imam al-Busiri. Sannan shi wannan al-Imam al-Garnadi almajin al-Imam al-Busiri ne. Akwai isirin Ibn Sayyidin Nas, shi ma almajin al-Imam al-Busiri ne. To idan muka ɗauki kawai wannan al-Imam Abu Hayyan al-Garnadi, ɗaya daga cikin almajiran al-Imam Suyuti, ay al-Imam Busiri, zaka tabbatar da cewa waye ne al-Imam al-Busiri. Al-Imam al-Busiri almajirin al-Imam al-Mursi ne ba, Abul Abbas al-Mursi, ɗaya daga cikin manyan malamai shahararru wanda an shahara musu da ilimi da wilaya. To idan muka ɗauki kawai Abu Hayyan al-Garnadi, malami ne masanin tafsiri a fannin Alƙur'ani, ƙwararre ne a fannin tafsiri. Al-Imam al-Busiri nan fa mahaddacin Alƙur'ani ne, wanda yake maganan sa fa wai professor ne a fannin hadisi, wanda mabadu na ilimin hadisin ta gagare shi ya dinga babatu kwanakin baya. In yazo kuma yana karanta Qur'ani, waje Allah noma su bata, waje Allah noma su bata. Amma a yau yana zagin al-Imam al-Busiri, ya ce masa jahili. Wannan abun ya kai duniyar musulunci shi zanga-zanga, saboda an tozarta ilimi. Duniyar ilimi ma ya kai su yi kuka, su yi zaman makoki, don sun san cewa yanzu kan mansibin ilimi, mimbarorin ilimi, jahilai sun wakilce su. Domin dama jahili ya fi gane jahili, malami shi ke sanin malami. Duk malamin duniya ban san wani malamin da ya fito ce al-Imam al-Busiri jahili bane sai makiyin annabi. Domin makiya annabi kan sun tsani Imam Busiri, don hanjaran al-Imam al-Busiri ta cika duniya da yaban annabi Muhammadu. Muhammadun sayyidul kaunaini was saqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami, faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Allah ka kara masa yarda. To almajirinsa Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan Athiruddin Abu Hayyan al-Garnadi al-Andalusi al-Jayyani an-Nafari ko an-Nafazi, wanda shi ma an haife shi hijira na shekara 745 ne, ai 654, ya bar duniya hijira na shekara 745, bayan rasuwan malaminsa da shekara kusan 40 da wani abu ya rasu. To wannan Abu Hayyan ɗin duniya sun tabbatar da iliminsa a kuma kowane fanni. Ka san in za a yi maganar malami za a ce ina almajiransa, domin akwai malaman da su suna yusannifuna al-kutub, akwai wanda su kuma yusannifuna rijal. Yanzu kamar maganar Maulana Shehu Tijjani, in an zo ana maganar littafi, a duba su waye mazajen da ke ƙarƙashin tafiyansa, a nan ake gane waye mutum. To wannan ɗaya kawai duniya ta san waye Abu Hayyan al-Andalusi. Abu Hayyan ɗin nan idan ana magana daga cikin almajiran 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 al-Imam al-Busiri akwai Tajuddin Subki, wanda ka san wane ne Taj, wa ma adraka man huwa Tajuddin Subki. Tajuddin Subki suna daga cikin wanda suka shaƙe makogaran Ibn Taymiyyah, wanda shine shehin ka Sheikhul Islam. To Tajuddin Subki suna daga cikin wanda suka shaƙe shi. Sannan akwai irin su Taqiyuddin Subki, akwai irin su Badruddin Ibn Jama'a, akwai irin su Abu Sa'id Ibn Lib, akwai su malamai ne daban-daban daban, wanda shi wannan Abu Hayyan ne ya daga cikin ƙwarewa a fannin ilimai daban-daban, wanda in an ce za a faɗi suna da yawa, amma bari mu faɗi kaɗan daga cikin littattafan almajirin almajirin al-Imam al-Busiri. Ya da littattafai a fannoni daban-daban. Idan muka duba a fannin Alƙur'ani za mu ga ya yi rubuce-rubuce. A fannin lugar Larabci shine marubucin Al-Baharul Muhit. Kaji sunan littafin fa, Al-Baharul Muhit.
Tekun da ta kewaye duniya, wanda ya kewaye fannin tafsiri, wanda wannan littafi da ya kewaye fannin tafsiri da bayanai wanda aka fassara nahwu da fannoni na ilimi daban-daban. Sannan akwai al'ilma fi ifsadi ijazati diba, akwai irin su at-tazil wa takmil, akwai Tuhfatul Arib bima fil Qur'ani min al-garib, akwai irin su an-nafi fi qira'ati Nafi', akwai irin su al-asir fi qira'ati Ibn Kathir, akwai irin su Takribun Na'i ila qira'ati al-Kisa'i, akwai irin su al-idrak fi lisan al-Atrak, Nur al-Gabashi fi lisan al-Habashi, al-Bahr al-Muhit, an-Nahr al-Mad, wanda shi ma yayi iktisarin tafsiri ne da ya mata suna al-Bahr al-Muhit. Akwai irin su Nihayatul Igrab fi tasrif wal i'rab, wanda littattafai ne suna nan daban-daban, wanda wannan babban malamin almajirin al-Imam al-Busiri ya rubuta wannan malami, ya rubuta wannan littafin, wanda shi mun ji kaɗan daga cikin almajiransa, wanda mun kawo wanda su ma duniya ta sallama musu. To wannan fa ba shi Imam Busiri ba ne, almajirin Imam Busiri ne, wanda Rijiyar Lemo ya kira shi da jahili a yau. Ya kira wanda almajiran jikokin almajiransa su ne suke mujarati da Ibn Taymiyyah a fannin ilimi a wajen malaman duniya, kuma sai a ce a yi shiru. To wallahi in an yi shiru, mutuncin ilimi ya zuba a duniya, domin an bar ilimi ba a kawo masa ɗauki ba. Idan mun bar Abu Hayyan al-Garnadi, mu ciki ta da Ibnu Sayyidin Nasi, guda biyu kawai ramzi a cikin almajiransa. Ibnu Sayyidin Nasi shine ake ce masa Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ya'muri, wanda ake ce mishi Fatuhuddin Abul Fatah al-Ishbili, wanda ake masa laƙabi da Ibnu Sayyidin Nasi. Shi ma an haife shi jira shekara 671. Sannan Ibnu Sayyidin Nas ɗaya ne daga cikin manyan malamai, dukkaninsu nan gwanaye ne a cikin Alkur'ani da ilimin addini. To Ibnu Sayyidin Nasi kuma, daga cikin almajiran Ibnu Sayyidin Nasi akwai al-Imam Shamsuddin Zahabi. Kusa al-Imam Shamsuddin Zahabi? To Shamsuddin Zahabi yana daga cikin wayanda suka zamo turken da in ana so a nuna Ibn Taymiyya waye a ilimi sai a ce ai Zahabi almajirinsa ne. To Zahabin almajirin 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 al-Imam al-Busiri ne. Al-Imam Zahabi ya yi karatu a wajen Ibn Sayyidin Nasi, shi kuma Ibn Sayyidin Nasi ɗalibi ne a wajen al-Imam al-Busiri. Akwai al-Imam Salahuddin Safadi, shi ma Salahuddin Safadi suna daga cikin wanda in ana so a yi Ibn Taymiyyah akan kawo malamai sai a ce a ga irin su Salahuddin Safadi dan a yi tarihin sa da su. To wa'annan duka fa almajiran almajiran al-Imam al-Busiri ne. To idan muka ɗauko muka ce littattafan da shi Ibn Sayyidin Nasi yayi, za mu ga daga cikin littattafansa wanda duniya ta shaida da su akwai Uyunul Athari fi Fununil Maghazi was Shama'il was Siyari, akwai Nurul Uyuni fi Talkhis Sirat al-Amin al-Ma'mun, akwai irin su Al-Maqamat al-Aliyya fi Karamat as-Sahabati al-Jaliyya, akwai irin su An-Nafu Shazi fi Sharh Jami' Tirmizi, sannan akwai Al-Minahul Madh Minahul Madhi, akwai Bushra al-Labib bi Dhikr al-Habib sallallahu alaihi wasallam, akwai Tahsil al-Isaba fi Tabdil as-Sahaba, akwai Al-Ubab fi Furu. To da za mu yi tabi har zuwa wannan zamanin sai na kawo muku almajiran al-Imam al-Busiri, wanda duniya in da ta yi magana da su za ta ji. Takalmin irin su al-Imam al-Busiri yana kan kokuwan manyan malaman duniyan yau ne a ilimi. To maganan Shehu radiyallahu anhu kun ga ta tabbata gaskiya ne. An yi kalbul haqa'iq a ilimi, an ɗauko wanda ba su cancanta ba an ba su martaba na ilimi, wanda yanzu su suke wahalar da malamai. To a gurguje maganan da yayi bayani shi al-Imam al-Burzali, wa kad zakara, afwan, wa kad zakara al-Imam al-Burzali ya faɗa a cikin Sharh risala anna bil bida'i al-mujamma'i ala tahrimiha, daga cikin bid'an da aka yi ijma'i akan cewa haramun ne shine taqdimul juhali ala ulama, a gabatar da jahilai akan malamai, wa tawliyatul manasib ash-shar'iyyati bit tawaris, a maida gurbin ilimi ko gurbin addini a matsayin gado. Kawai shikenan duk wanda ya tashi in gidansu malamai ne to shikenan duk yanda ya je shine malami. A'a, ba haka ba ne, sai in ya tsaya ya koyi karatu. Liman la yasihu laha, domin bai cancanta ba. Naqalahu al-Mahdi, ya ce al-Mahdi ya kawo fi hashiyati ala rasmuki, shi ma cikin littafin sa dai akan ar-Rasmuki. Wannan maganganun Shehu Ibrahim ne radiyallahu anhu, ya ce yayi ne don abu guda biyu. Na farko, ƴaƴan shehunai da ƴaƴan malamai a tariqa kada su zauna su kwanta ko su ce shikenan mu iyayenmu yayi. Na biyu, muridai kasu ce to ai ni muridi ne ba yanda na iya shikenan ni a muridi zan kare. A'a, ka tashi kai himma. Idan kai himma Sai ka hidimta wa malamin, ka nemi iliminsa, sai ka ɗauko hasken ka zamo da shi, hasken san sai koma gidanku. Kuma ya fi komi, ya fi komi sauƙi. Domin abin da muridi dai tsaya yi da bai cika yi ba. Kuma wannan albarkan take naso, wannan albarkan yasa aka sassamu a gidaje. Yanzu a ce a wani gida ne za a samu miji kamar manzan Allah? Babu. Da sai na Abubakar ya hidimta wa annabi, sai gashi yarsa ta auri manzan Allah.